Masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa rahotanni daga jihar Katsina inda ake cewa 'yan bindiga sun kai hari kan tawagar sintirin 'yan sanda, lamarin da ya yi sanadin rasuwar jami'an tsaro da jikkatar wasu. Rahotanni daga majiyoyi na tsaro sun bayyana cewa harin ya faru ne akan hanyar Guga Bakori, wata muhimmiyar hanya da ke haɗa al'ummomin noma da dama a jihar Katsina. A yayin wannan hari, jami'an 'yan sanda huɗu sun rasa rayukansu, wasu jami'ai biyu sun samu munanan raunuka. An ce 'yan bindigar sun yi kwanton ɓauna suka kai hari ga tawagar sintirin ba tare da tsammani ba kafin su tsere zuwa daji. Masana tsaro na cewa aikin sintiri na daga cikin aiki mafi haɗari ga jami'an tsaro, musamman a yankunan da ke fama da 'yan bindiga. A hanyoyi irin su Guga Bakori na daga dogon fili da dazuka ba su da wadataccen hasken dare, sannan na baiwa 'yan bindiga damar ɓoyewa. Wannan ne ke sa jami'an tsaro sun kasance cikin barazana a kowane lokaci. Jihar Katsina dai na daga cikin jihohin Arewa maso yamma da ke fama da matsalar 'yan bindiga, ciki har da hare-haren kwanton ɓauna, sace-sacen mutane, kai hari kan jami'an tsaro da fararen hula. Duk da ƙoƙarin gwamnati da hukumomin tsaro, har yanzu matsalar na ci gaba da tayar da hankali a wasu yankuna na jihar. Sannan bayan faruwar harin an ƙara yawan jami'an tsaro a yankin, an fara bincike domin gano maharan, sannan an yi kiran jama'a da su ba da sahihan bayanai. Al'umma da dama na nuna alhini da damuwa tare da yin addu'a ga jami'an da suka rasa rayukansu da kuma fatan samun sauƙi ga waɗanda suka jikkata. A ƙarshe, wannan hari ya sake nuna girman ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a Arewa maso yamma, tare da jaddada buƙatar a ƙarfafa tsaro a hanyoyi da samar da ingantattun bayanan sirri kare rayukan jami'an tsaro. Sannan Allah Ubangiji ya ji ƙan 'yan sanda da suka rasa rayukansu, Allah ya baiwa waɗanda suka jikkata lafiya. Masu saurare, menene ra'ayinku game da wannan lamari? Me kuke ganin ya kamata a ƙara yi domin kare jami'an tsaro?